والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, yau ma gani da wata hikaya. Wannan hikaya na ɗauko ta ne daga cikin littafin gashi Hayatu Gausu Zaman na babban bijimin malamin nan na ɗariƙar Tijjaniya Faida, wanda ake kira Muhammad Hamal Kaulahin Zaria. A ƙoƙarinsa na kawo karamomin shehu da bayaninsu, kamar yadda lokuta da dama muke yi muku bayani. Nan ma ya kawo wata karama wacce in ka duba title ɗin karatun sai ni ce ya kamata ko ya zama dole shehu ya biya diya. Ba don komai ba saboda ya salwantar da rai. Ku biyo ni, ku sha labari. A cikin wannan littafi shafinsa na 30 ya ce wa minha, yana daga cikin karamomin shehu, ma sami'ina mina Sheikh Isa Ankwa, wanda muka ji daga wajen shehun ɗariƙa da ake kira Isa Ankwa, wanda ya yi alladhi sakana khawlaha 20 sana ya khadimu sheikh, wanda ya zauna a Kaulaha shekara 20 yana ta yin hidima ga shehu. Turƙashi lalle wannan kam ya rabauta da abin da ya rabauta da shi. Ƙala ya ce ja'a sharifun min shurafa'i liyazura sheikh, wani sharifi daga cikin sharifai ya zo domin ya ziyarci shehu. Lamma wasala ila dar sheikh, yayin da sharifin nan ya zo gidan shehu, wajadal bawwab, sai ya samu mai gadin ƙofa, gateman kenan, waƙifan a tsaye a ƙofar gida. Wasu alahu an sheikh, ya tambaye shi akan ina shehu. Wa qala al-bawwab, gateman ɗin nan ya ce la sabila laka ilayhi, gaskiya yanzu baka da hanyar ganin shehu. Shikenan. Qala sharifu, shi ko nan sharifi sai ya ce ji'tu li ziyaratihi, gaskiya ni fa na zo don ziyarar shehu, wa ana uridu an arahu al'ana, lalle lalle ina so in gan shi yanzu. Faƙala la, sai ce gaskiya ba zai yi ba. Ash-shaykhu na'imun, shehu bacci yake a daidai yanzu. Wa qala sharifu, shi wannan sharifi baƙo kenan wanda ya zo ziyara, sai ce la mahalata an arahu, gaskiya ba kwamakawa ni ko sai na ga shehu yanzu. A'a. Faƙalar bawwab, sai gateman ɗin nan mai gadi sai ya ce la, ba zai yi ka gan shi ba. A taƙaice fatanaza, sai suka kama jayayya da baƙon sharifi da mai gadin gidan shehu. Shikenan, hatta waƙa bainahuma kusuma, har sai da husuma ta faru tsakaninsu. Warafa albawaba yadahu, mai gadin nan ko ya ɗaga hannu, wadda raba sharifa, ya daki sharifin nan. Wa idan sami'a shaykh min albayt kusumatahum, a lokacin da ya zabga man mari, rigima ta rikice. A lokacin nan ne shehu ya jiyo daga cikin gida ƙarar husumarsu. Wa qama ajilan, sai ya tashi a gaggauce, wa ata ilaihi ma, ya zo wajensu. Wa wajada albawaba yadribu sharifa, sai ya sami mai gadin nan yana zabgawa sharifin nan mari. Wasaha shehu, shehu yayi ƙara sai hatan azima, yayi ihu babba a matsayin wani abu ne babba da ya faru wanda ya sha mar hankali. Wa qala lima tadrib daman nabi sallallahu alaihi wasallam, kai Dan me yasa ka daki jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa ashara ilaihi bi asahu. Kawai da ransa ya ɓaci saboda wannan abu da ya faru, kawai Shehu sai ya nuna mai gadin nan, ya nuna shi bi asahu, da sandansa, ma'a saihatihi, tare da wata ƙara da yi, kamar ya ce kai, kawai ya nuna sandansa zuwa ga shi wannan mai gadi. Mufzi'an, a firgice. Wa ghabar rajul, kawai yanayin haka mutumin nan sai ya bata. Ya anil bawwab, ana yana nufin mai gadin nan. Wa ma ra'ahu ahadun wa halum majarra. Tun daga nan ba wani mutum da ya kuma ganin sa har yau. Mutumin nan bata yayi, mutuwa yayi, yana duniya ko yana lahira, ba a gan shi ba a fili, ba a gan shi ba a mafarki. Yayi batan dabo, aka neme shi aka rasa ƙaddabus. A'a, daga nuna sanda jama'a, an nemi mutum an raba, an rasa, ko sama ko ƙasa, ko duniya ko lahira, ko a mafarki ko a faɗaki. To, walam ya'lam ahadun ma fa'ala Allahu bi, ba wanda ya san yanda Allah ya yi da mutumin nan har yau. Ya ɓace. To don haka nake tambayar malamai, ku ba mu fatawa. Malaman na ɓangare biyu, da mabiyan Shehu da akasin su. Da Allah, Shehu bai waje bai bada diya akan mutumin nan ba? Nuna shi kawai ya ɓace, babu shi a duniya, babu shi a lahira. Allahu akbar. Jama'a, irin wannan labaran ake karantawa 'ya'yanmu, idan suka ji suke cewa shehun nan Allah ne. Idan suka ji suke cewa shehun nan mukamin sa yafi na kowa. Idan suka ji suke baiwa shehun nan matsayin da bai kai ba. Sai labari na gaba. Za mu haɗu, Allah ka kiyaye mu. Jama'a, muna karanta waɗannan labarai domin waɗansu irin labarai ne da za ka ji kunyar gayawa sirikinka, ba za su faɗi ba. Duk wanda kake jin kunya, kake jin nauyi, ba ka iya gaya ma irin wannan labarin ba. Domin akwai ƙarya a ciki, akwai renin wayo, akwai ha'intar al'umma. Kuma duka manufar yaɗa su shine a nuna wa mutane shehun nan fa daban yake da sauran mutane. Allah ka kiyaye mu. Wassalamu alaikum.